Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka. Barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wani shatar albarka, watan Sirrin Mulki TV. Kamar yadda kuka sani dai, sunan Shokaji. A cikin shirin nan, insha Allah, zan nuna muku yadda za ku yi cikin balance kyauta cikin application ɗin ku na GT World, a kuma ba tare da ku shiga cikin wannan application ba. So da za ka ga mutum yana son ya cikin balance ta a wayar shi kuma account shi na banki, amma kuma duk lokacin da zai yi wannan cikin balance sai an caje shi kuɗi ₦12 ko kuma ₦20 ko kuma ₦25. To insha Allah, in dai kana amfani da application na GT Bank, za ka amfani da wannan application ka yi cikin balance ba tare da kuma ka shiga cikin wannan application ɗinka, wato na GT Bank ba, kuma da wayarka, ba tare da ka zo banki ba, sannan kuma ba tare da ka sha wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance wani farko zuwan kawo shata mai albarka, ko kuma ka da kana biyo wannan shata mai albarka, ka manta ba kuma subscribe ba, muna roƙon kai haƙuri ka taimaka kana mana subscribe, kana kan sanarwa domin samun sabbin shi kan lokaci. Idan buƙata haka ta same ka, abin da ake buƙata ka shine ana son ka shiga cikin application ɗinka na GT World, sai ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗe shi kamar haka, kamar yadda muku bayan cewa ba sai ka shiga cikin wani application naka ba, sakamakon za ka ga wani yana son ya ga sirrinka kuma kana tare shi, ko kuma yana ƙoƙari dai ya kalle secret ɗinka ta yadda za ka sa code ɗinka cikin wato account ɗinka na wannan application naka domin ka login na wannan application naka. To a daidai wani lokaci ba sai ka wahala shiga cikin wannan application naka ba, kawai za ka to nan da ka sa quick balance idan har kana son ka gano balance ɗin da ke cikin account ɗinka na bankin ka ba tare da kuma ka shiga cikin wato wannan application na banki. Misali, sai ka tashi kamar haka. Kana tashi kamar haka, ta ce maka "Fingerprint, please touch sensor when ready." A daidai lokaci za ka amfani da fingerprint naka da ake amfani da shi, sakamakon cewa duk wani wanda ya amfani da wannan fingerprint, in dai ba naka ba ne, to ba zai ba. Sakamakon mi suna amfani da fingerprint ɗinka BVN number ko kuma na lambar wayarka a taƙaice misali, ko kuma wayarka a taƙaice. Haka idan wani amfani da wani fingerprint nashi ko da ƙoƙarin ya maka wannan bincike, ba zai iya yin wannan bincike ma da lokaci. A daidai lokaci sai ka taɓa wato hannunka na fingerprint kamar hakan ga. Ka taɓa shi, za ka ga cewa ga balance ɗinka na fito, misali kamar hakan ga. A daidai lokaci misali sai ka shiga. A daidai lokaci kuma ga balance na fito, sai ka duba balance ɗinka domin ka yi amfani da shi ko kuma ka san abin da a cikin account ɗinka na banki. Kuma wannan cikin balance ɗin da kuka gani kyauta ne, amma idan ka amfani da cikin balance ɗin da ba wannan ba ko kuma ba cikin application ba, to kasancewa sai an caji ka kuɗi a da account ɗinka na banki. Don haka ya kamata duk wani mai amfani da application ya dinga amfani da wannan cikin balance saboda domin sauƙawa, sannan kuma domin a rage ma account ɗinka caji ba tare da ka sha ta wahala ba. To wannan dai muka kawo ƙarshen wannan namu. Kada ka manta kana mana like na bidiyo, sannan ka yi muna share ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa al'umma su gani su amfana. Na gode kula ku daga naku Shehu Kajiji ke yi muku fatan alkhairi.